Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, ne naku Rabi'u Yahaya daga Libya, Tripoli, Libya. Mun kawo muku shiri Tafiya Mabuɗin Ilimi. A yau mun zo Shara Ashara, za mu gwada muku abubuwan nau'i nau'in kayayyaki wanda ake hitowa daga Afirka. Larabawa na saye, yan uwan yan Afirka na saye, irin su kanwa, irin su kanwa da kimba.
Wannan
Suna sai da kuli da kake, suna sai da magi irin namu na gida, suna sai da yaji da kakke, da kuma irin su kiri, irin su crayfish da kakke. Suna kawo ƙananan tashi, suna kawo crayfish da kakke da marandaka. Suna zo ma jama'a da shuwaka. Shuwaka dai kowa ya santa, tana maganin zafi, tana maganunuwa da yawa. Sai wanga obolo, ba kowa ida sanin shi ba cikin mutanen Najeriya ba, su ne ke aiki da shi. A nan magi suna zowa a haka suke zowa, amma ana ƙulla su a dinari guda guda. Suna zuwa da manja, suna zuwa da shi babban galan ne, in ya so sai a daga ba sai a narka shi a sa cikin ƙananan robobi. Shi ma yaji ana ƙulla shi ƙananan ƙulli kamar yadda muka gwada muku irin haka ƙanana, kuma suna yin tiya tiya, suna yin rabin tiya. Suna kawo yaji shi ma da kakke daga can, suna kawo kiri irin namu na gida dai na can Afirka. Suna kawo garin fura wanda ke garin hatsi ne, ana daka shi a tankaɗe a rauraye a taho da shi a kulla nan ana saida mutane, musamman da azumi aka fi yawan sayan shi wannan.
Haka ne, gaskiya.
Suna kawo wake, akwai ƙanana irin wanda ake noma a cikin Nijar, akwai manya irin wanda ake noma a cikin Najeriya.
Najeriya gaba ɗaya.
Ga crayfish, wanga rabin tiya ne, wanga tiya ne, sai obolo wanda ba a daka ba. Wanga shi ne obolo wanda ba a daka ba, kuna ganin shi.
Wannan shi idan ba irin ko mutanen kawai Najeriya ba, babu nisan shi ba.
Mutanen Najeriya ba, su suka yawan suka cika aiki da shi kuma suka san shi.
Hakika haka ne.
Sai nan garin fura mun nuna muku shi, sai garin kuli, tiya, rabin tiya, har da wanda ma ba a daka ba. Wanda ma ba a daka ba gashi, idan kana sha'awar ci kana iya zuwa a saida maka. Ga mutanenmu wanda ke cikin Libya, akwai abubuwa da yawa wanda ya kasance suna amfani da shi amma ba san ina ne ake saida shi ba.
Haka ne, hakika.
Irin su bakan miya haka, malofiya, ita ma da kanta suna saida ta. Irin su kuɓewa da kakka suna kawo ta.
Haka ne, gaskiya ne.
Irin su garin rogo, garin rogo yana zuwa a buhun shi ne, sai a kulla shi tiya, rabin tiya.
Haka ne, kowa san da wannan.
Akwai tapioca, suna kawo ta ne ita ma buhu a kulla tiya, rabin tiya, ƙananan kulli. Nan ga shi ne rabin tiya. Akwai ƙananan kulli wanda ake sai da kamar dine biyar biyar.
Haka ne, wannan ga sanan duka.
Akwai kuma maganin zafi ga masu zahi, ana kawo maganin zahi, maganin shawara, maganin wankin ciki, shi ma dai gashi nan da sauransu, kuna ganin shi. Ana zuwa da shi mai yawa ne, amma irin tiya, rabin tiya, sai a kukkulla shi daidai yadda za a aiki da shi. Sai zogala.
Sai zogala ga tana.
Zogala a cikin Libya ana sai da zogala. Da kuma mutanenmu na gida, muna son ku kalla da kyau kamar yadda mutanenmu ke ƙoƙari suna zuwa don ga kaya har ana wuce da su a cikin Turai. Ga wake, akwai jan wake, wanga shine jan wake, tiya ne, amma ina ga shi kaɗai rage alama. Akwai farin wake, shi ma wanda tiya ne, suna sai da irin rabin tiya ga mai buƙata, kuma ana sai da ƙananan kulli da garin rogo. Mun nuna muku garin rogo, wanga rabin tiya ne, akwai tiya, ga tiyoyi nan ga shi ma ana sai da ƙananan kulli. Dukkanin abin da kuka gani na wurin, daga tiya sai rabin tiya sai ƙananan.
Ka ba su adres inda waje yake.
Inda ake kukkulla su kuma a unguwar da shagon ga yake, suna cikin Tripoli, Shara Ashara, Matallat Jama'a Jadid, sabuwar masallaci da ake gina yanzu. Da kun zo nan da ƙarshe da insha Allah za mu tattauna da mai wuri, za mu ba ku lamba, zai faɗa muku lamba, ko da akwai mai buƙata daga nan cikin Libya zai zuwa ya nema ya samu irin kayayyakin mu na gida dai. Babu abin da babu wurin nan, da na ci da na sha har da na magani duka akwai su, irin su shayi. Shayi ga nan Kamfani kala-kala ne ga yanan kai ba ma su dai kirguwa, ba su lissahuwa. Kuma ana sai da irin soson wanka wanda yake hitowa daga gida, shi ma irin wannan duka suna kawo shi ta jirgi, ta mota pro, shi ma ana zowa da shi. Irin su shayi shayi ga sunan kala-kala ga masu buƙata namu, irin mutanen da ke cikin Libya, Tripoli, Libya, ko wanda ke ƙauyen Tripoli, duka abin da kuke buƙata insha Allah kuka kasance da mu za ku samu shi. Tun daga nan ma'aikata zuwa masu sana'a, masu sai da kayayyaki, masu sai da komai, mota, injin mota, kayan mota, duka muna da tare da su insha Allah. Ku biyo mu kaɗan kaɗan, ku kasance da mu, za ku gani cikin shirin Tafiya Jari insha Allah. Za mu kawo muku kayayyaki kala-kala, masu sana'a kala-kala, mutane kala-kala, ƙabilu dole suka kasance cikin Hausa suke, Bare Bari ne, Fulani ne, Hausawa ne, kowace ƙabila ce insha Allah. Ku kasance da mu cikin Gazawa TV insha Allah. Za mu kawo muku dubunnan mutane masu sana'a, masu gyaran satellite, masu gyaran mota, masu aski, masu ɗinki, masu dukkanin wata sana'a sani, masu aikin injin fiya wata, kamfanin fiya wata, irin kamfanin leda, abubuwa da yawa. Za mu kawo muku irin ƙoƙarin da mutanen 'yan Afirka ke yi cikin Libya. Kaɗan kenan daga yadda muka kwatanta muku cikin irin wanga kayayyaki na 'yan sana'a. Masu sana'a akwai su da yawa, akwai masu sai da kaya, akwai masu sai da mota, akwai masu sai da mota. Insha Allah za mu kawo muku kowa da kowa da komai da komai. Kasance da mu cikin Gazawa TV insha Allah. Kuma yanzu za mu ba ku mai wurin insha Allah ku tattauna ku ji waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Assalamu alaikum Malam Rabilu, da fatan an tashi lafiya.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi.
Malam Rabilu, to su an ga kayayyaki kamar daga ina ne suke zuwa?
Eh, yawan kayayyaki suna zuwa ne daga irin da ake cewa suna tahowa daga Najeriya, irin kamar Cote d'Ivoire kuma da kuma Niger suna zuwa nan waje.
To suna zuwa ta jirgi ne ko ta mota?
Eh, daga ala kulli halin ta ko'ina daga suna iya zuwa, suna biyowa ta jirgi kuma suna biyo kuma ta mota gaba ɗaya duka.
Kuma akwai ƙabilu diya masu zuwa su sai haka, 'yan Nijar, 'yan Najeriya?
Niger, Najeriya, Benin, Togo duka.
Duka suna zuwa sai?
Duka suna zuwa duka.
Ok, ba matsala. To kuma tambayar mu ita ce ta kusan ta ƙarshe, amma ba ta zo ta ƙarshe ba. To wani irin riba ake samu ciki, ko mu ce daɗin da ake samu ciki, ko wahalar da ake samu ciki, ko ƙalubalen da ake samu ciki?
Ya san dai yanayin rayuwa da ya dai san yanayin kasuwa dai akwai ƙalubale kuma akwai daɗi a ciki.
To wani irin ƙalubale ake samu kamar cikin irin wannan kasuwanci? Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, kamar da muka ce muku za mu haɗa ku da mai wurin ga aka ce waƙa bakin mai ita daɗi ta fi daɗi. To Malam Rabilu, ita waga sana'a wani irin ƙalubale, dukkanin sana'a na samun ƙalubale ta mu ta gida ko musamman irin waga wadda take tawa daga gida ta zo irin ga ƙasashen Larabawa. Wani irin ƙalubale ne ake samu cikin irin wannan sana'a?
Gaskiya ƙalubalen da ke samu shine wanda za ka yi ka sau kaya a za a tafowa da su ga hanya kamar ga Sahara, suna yan mota ko ta lalace irin ta yi wata 1, wata 2, wata 3.
Gaskiya ne wannan, ana samu.
Ka ko ka zuba dukiyarka.
Gaskiya mota ta jima.
Zo ba. To kaga kenan ko nan ne irin ƙalubalen ko da muke samu.
To ba ku samun ƙalubale kamar daga wajen malaman tsafta? Ka san suna shiga irin wanga shaguna namu na 'yan Afirka.
Ta wanda za ka yi aiki kaya kamar sun yi expire sun lalace. Sai sun zo sun diba gani kenan nan wurin suna iya zuwa nan wayan su ce wanka sun lalace, suna iya za su cewa sai ka masu ko wani abu haka.
To kuma ka san babu lalacewa ka wani bi suna shigowa da irin wannan wanda kamar sata ne, ga takardunka ga komai kuma kayan ka lafiya lau, kasancewa ba irin nasu ba ne shi yasa suke kawo mana tsarguwa ko ya aka yi ne?
Eh, haka ne, to aka san ai yanayin ƙasar da tsakanin mu da su kenan.
To wace irin nasara kuma aka samu cikin ire-iren wanga sana'a?
Muna samun nasarori gaskiya ala kulli hal, alhamdulillah.
Ana samu, ana ci, ana sha.
Ana ci, ana sha, ana taimaka ma yan uwa, ana
To wani kaman shekara nawa gare ka irin cikin ƙasar Libya kuma cikin wannan shago haka?
Eh, gaskiya cikin wannan shago na kai kusan shekara dai kusan 3 ne za a ce wai.
Shekara 3 ko 4, amma shagon ya fi haka, ya jima a haka?
Ya jima a haka gaskiya sosai.
Ya kai kamar shekara 15, 20 da kai da mai gidanka?
Eh, gaskiya dai shi kuma shi dai mai shago dai zai kai shekara dai 15 ne.
To yanzu mai shago baya nan ne ko ya je wani uzurin shi ne?
Eh, ya ta wani uzuri ne da yi.
Ok, to masha Allah.
Ya da insha Allah.
Masha Allah, masha Allah. To jama'a, mu kasance da ku a Gazawa TV. A haka muka kawo ƙarshen wannan shiri na Tafiya Jari.
Ko a ce tafiya mabuɗin ilimi. A haka muka kawo ƙarshen wannan shiri, kuma muna tare da Malam Abubakar. Malam Abubakar shine mai haɗa kamar rasibobi, mu ce rasibobi ko mu ce satellite a cikin garin Tripoli. Yana haɗa ma Larabawa, yana haɗa ma Takarawa da dai sauransu. Ku kasance da mu, insha Allahu lokaci na gaba za mu kawo muku Malam Abubakar da shi da aikin shi. Mun gode, a huta lafiya jama'a. To su wanga kastoci kuma daga ina suke zuwa haka?
A kowa sanin gida su ko ina suke.
Suna zuwa daga Najeriya ne su ma?
Daga Najeriya ne suke zuwa.
Irin su sosan wanka wa'ancan, su brush?
Eh, su brush daga
Duka suna zuwa daga Najeriya, Niger ne?
Daga Najeriya suke zuwa.